Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Sokoto ta tabbatar da harin da aka kai wa wasu sassan ƙananan hukumomi tare da haɗin gwiwar sojojin Amurka da na Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin jihar Sokoto ta tabbatar da kai wani hari a wasu sassan jihar, harin da Amurka ta ce ta kai shi ne kan mayaƙan ƙungiyar ISIS. Gwamnatin ta ce harin ya gudana ne a daren ranar Alhamis 25 ga watan Disamban 2025, inda ta bayyana cewa an yi aikin ne ta hanyar haɗin gwiwar tsakanin sojojin Amurka da Najeriya domin daƙile barazanar tsaro a yankin. BBC ta wallafa cewa bayanin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna kan rawar da haɗin gwiwar ƙasashen waje ke takawa wajen yaƙi da matsalolin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa ya fitar, ya bayyana cewa har yanzu ba a kammala tantance cikakken sakamakon harin ba. A cewarsa, ba za a iya tantance hakikanin sakamakon harin ba a cikin kankanin lokaci, saboda har yanzu muna jiran cikakken rahotannin aiki na musamman. Sanarwar ta nuna cewa ana ci gaba da tattara bayanai daga hukumomin tsaro domin fahimtar abin da harin ya haifar, musamman dangane da wuraren da aka kai harin da kuma tasiri da ya yi. Gwamnatin jihar ta jaddada cewa harin da aka kai a yankin Jabo bai yi sanadiyar mutum ko jikkata fararen hula ba, lamarin da ta ce yana da matuƙar muhimmanci wajen kare rayukan al'umma. Legit ta rawaito cewa sanarwar ta bayyana cewa an yi duk wani tanadi na tsaro domin tabbatar da cewa ba a cutar da jama'a yayin aiwatar da aikin, tare da kula da dokoki da ka'idodin yaƙi da ta'addanci. Wannan bayanin ya zo ne bayan raɗe-raɗen da suka fara yawo a sassan jihar game da yiwuwar samun asarar rayuka, abin da gwamnatin ta musanta. Gwamnatin Sokoto ta bayyana goyon bayanta ga duk wani aikin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe ko masu ruwa da tsaki, muddin manufar ita ce magance matsalolin tsaro da sauran laifuka a jihar. A cewar sanarwar, irin waɗannan haɗin gwiwa na taimakawa wajen ƙarfafa jama'a jami'an tsaro da inganta dabaru da ake amfani da su wajen kare al'umma daga hare-hare. Gwamnatin jihar ta yi kira ga mazaunan yankuna da harin ya shafa da su ci gaba da ba da haɗin kai ga gwamnatocin tarayya da na jiha, musamman ta hanyar fitar da bayanan sirri ga jami'an tsaro. To masu sauraro, ko kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.